Wannan aikin irin aikin ya mugisu ne, kwabo da kwabo, kwabo da kwabo. Shi ma ana yin sa ne, za a zo mafarki a gaya maka mafitarka. Eh, za a zo mafarki a gaya maka mafitarka insha Allah a mafarki, a ce maka yi kaza ko karanta kaza ko abu yi sadaka. Abinda dai ya dace ka ɗauka wanda in ka yi shi in Allah ya yarda za ka sami warwarar damuwarka. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala, in kai wannan aikin abin da za ka gani kenan. Mun sani aikin ya mugisu a gisni bi haƙƙi Bismillahir rahmanir rahim. Kakan yi shi lokacin da za ka yi kwanta bacci da daddare kenan. To tsawon sati guda, idan ba za a yi kwana 7 ba in Allah ya yarda za ka yi mafarki, za a zo a ce maka ka yi abu kaza, ko a baka shawara a ce ka bar abu kaza. A tasrihan au talwihan. Tasrihan shine a kururuta ma a gaya ma, wasu an kururuta musu kaza za ka yi. Wasu kuma talwihan, wato haska musu za a yi, ba faɗa za a yi ba. Imma a rubuta maka wata aya, ko ka ga wani yana karanta wata sura, ko ka ga wato an yi wani abu wanda ya ƙunshi wani abu da za ka riƙe, wanda wannan abun in ka ga an yi kaman kai ne ana nuna maka ga abin da za ka yi. Ala ayyi halin kowa gwargwadon daidai yadda aka nuna masa. Misali, ni na yi mafarki, ina ga wani buhu haka na littattafai, ina ta fito da littattafai daga ciki, ina ta fito da littattafai daga ciki. Daga can sai ga wani ɗan ƙaramin littafi, ɗan ƙaramin littafi, ɗan ƙarami, sai na buɗe, ina buɗewa sai ga wani suna na Allah a ciki, shi kaɗai na gani. To ni ba ce min aka yi kaza ba yi kaza. Duk ga littattafai ina ta bubbuɗewa amma wannan na buɗe kuma ɗan ƙarami ne. Ina buɗewa sai ga wannan sunan. So ina farkawa sai na gane cewar to lallai wannan aikin zan. Da na tashi, inda na ajiye sirrikan wannan shi wannan suna na Allah a cikin buhuna yake. Buhunan kuma akwai littattafai. So sanda na je zan fito da shi, sai da na dinga fitar da littattafai, sai na dinga tuna wannan mafarkin. Na ɗauko na wawwaro ayyukan, na zaɓi wani ƙwaya ɗaya na sati guda na ɗauka na yi. Yau maganar da ake, wannan abun da na yi a kai tuni an wuce gurin, ba wannan kuma ake ba, an wuce wannan gurin. Mutane da yawa sun yi, sun ga fiye da abin da na gani. To shi ma wannan aikin haka yake, mafita za a gaya maka. In ka yi shi insha Allah Tabaraka wa ta'ala za a zo a gaya ma mafita ne. Eh, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annajul Hamid. Wannan sirri za ka yi alwala lokacin da za ka kwanta bacci kenan. Za ka yi alwala. Idan ka yi alwala, za ka yi nafila raka'a biyu. In ka yi nafila raka'a biyu sai ka yi miftahul amal, istighfari, salatin annabi, la ilaha illallah, gwargwado ko ɗari ɗari. To sai ka ɗauko alƙur'ani mai girma sai ka buɗe. Sanda za ka yi fara kai alwalan, ka shafa turare kuma mai ƙanshi. To sai ka buɗe alƙur'ani, sai ka kamo suratu Zukhruf. Eh, suratu Zukhrufi, wato hamim wal kitabil mubin kenan. To sai ka karanta ta ƙafa ɗaya. In ka karanta ƙafa ɗaya, to sai ka kwanta. Ka ƙudirce niyyar ka, me abu kaza da ya taso mun nake so a nuna mafita a cikin al'amarin. Shikenan sai ka karanta ƙafa ɗaya sai ka kwanta. To za ka yi sati ɗaya kana wannan. To in Allah ya yarda kan satin za a zo mafarkin a gaya maka. Wani mai ƙarfin ijaban ma a ranar za a nuna masa me zai yi. Allah ya dacar da mu. Assalam.